Baya cikin manufar da'awan ahlus sunna, manufar da'awan salafus salih, kullum su zauna a cikin muƙabala. A'a, baya cikin da'awan salafus salih kullum su zauna a raddi suke. A'a, raddin su suna yin sa ne a lokacin da barna ya bayyana. Raddin su baya hana karantarwa. Shi yasa lokacin da barna ta bayyana da su tsaya iya tsayuwan daka su yaki barnan. Hakan ba zai hana su karantarwan su ba. Saboda akwai abubuwa guda biyu wanda ahlus sunna ba sa barin sa. Ahlus sunna ba sa dogewa akan raddi kullum su kyala karantarwa, ba kuma sa barin karantarwa, ba kuma sa barin raddi su kama karantarwa. Sukan tsaya idan barna ta bayyana su yi raddinta har sai sun kai ta dungu da ikon Allah. Sukan kuma doge wajen karantarwa, saboda daga cikin manufar da'awan ahlus sunna shine mene? Nashru da'awa, yaɗa da'awar. Saboda su da'awan ahlus sunna, ku fahimta, ahlus sunna da'awan suna da bambanci da na kowa. Da'awan ahlus sunna shine duk wani abin da ka gani da yake da alaka da rayuwarka da addininka, kowanne ana so ne ka sashi akan mizanin yadda manzon Allah yi. Kenan da'awar ahlus sunna muna yin wa'azi ne domin a samu gyara akan sallah, ba wai ka koma kana yin sallah ba. Muna buƙata ne ka yi sallah irin yadda manzon Allah yi. Ina fata kun fahimta. Amma dan ɗariƙa yana karantar da kai ne ka yi koyi da addini irin yadda shehun sa yi. Wannan shine abin da ke bambanta mu da su. Ku tantance wannan. Dan shi'a yana koyar da kai ne ka yi addini irin yadda su Khumaini suka yi. Mu kuma ba muna koyar da kai addini ba ne ka yi irin yadda Ibn Taymiyyah yayi ba. A'a, ba muna koyar da kai addini ba ne ka yi irin yadda Ibn al-Qayyim yayi ba. Ba muna koyar da kai addini ba ne ka yi irin yadda Muhammad bin Abdul Wahhab yayi ba. A'a, su malamai ne na Allah, muna musu addu'a da fatan alkhairi, amma ba su rabo da kurakurai. Kowa na da irin kuskurensa a cikin su. Ibn Taymiyyah na da kurakuransa, Ahmad bin Hanbal na da kurakuransa, Imam Shafi na da kurakuransa, Imam Malik na da kurakuransa, Abu Hanifa na da kurakuransa. Waye baya kuskure? Dukkanin suna kuskure, amma waye baya kuskure? Manzon Allah. Saboda haka lokacin da ka ji muna da'awa mun ce taho ka zo ka yi sallah irin sallan da kake yi na yan bid'a ne, to muna nufin ka zo ka yi sallah ne, ka yi sallah yadda manzon Allah ya yi. In muka ce maka wane ka tsaya ka nemi sana'a, in mun ce maka wane ka yi sana'a ka daina kwaram, to muna nufin ka yi sana'a ne irin yadda manzon Allah ya yi sana'arsa. Ai manzon Allah ya yi kasuwanci, ai manzon Allah yana sana'o'i, yana harkan ta mene? Ta sayarwa. To muna nufin ka yi kasuwanci irin nawa? Irin na manzon Allah ne. In muka ce maka ka yi riko da aikinka a ma'aikatan ku, a ministry ɗinku, to muna nufi na mene? Ka je ka yi riko da amana yadda manzon Allah ya faɗa, ba wai yadda shehunai suke bada umarni a yi ba. To wannan abun shine abun da da yawa daga cikin wato wasu ahlu sunna ma basu fahimta ba. Su suna zata a'a muna da'awa ne wai sabanin fahimta ne tsakaninmu da wa, da ƴan ɗariƙa, da ƴan shi'a, da ƴan ƙalaƙato. A'a, ba sabanin fahimta ba ne. Su ba addini suke yi ba yadda manzon Allah ya zo da shi ba. Duk wanda kuma bai yi addini yadda manzon Allah ya zo da shi ba, to ba addini yake yi ba, yana da ra'ayin kansa ne. To mu abin da muke karantarwa shine ka ɗaura doron rayuwarka, tafiyarka, kai kawanka, zamanka da iyalinka, muna buƙata ne ka yi shi yadda manzon Allah ya da iyalinsa. Wannan shine da'awar sunna. Gudanar da masallacinku, ku gudanar da masallacin yadda manzon Allah ya gudanar da masallacinsa. Manzon Allah baya daurin aure a cikin masallaci. Manzon Allah bai mai da masallaci tamkar ministry ba. A yau mutane sun mai da masallatai ta zama tamkar ministry, tamkar kamfani, har ne na samun kuɗi ake ɗauka. To muna so ne ku mu'amalanci masallacin ku irin yadda manzon Allah ya mu'amalanci masallacinsa. Wannan ita ce da'awar sunna. Malamanku muna raddi ne, muna gaya musu ne su koma kan karantarwan annabi domin su zamto irin malaman da manzon Allah ya magana a kansu.